Mutane suna ƙaunar abinci kuma suna son mota. Yaya kuke ganin idan aka haɗa su waje ɗaya? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kare. Ku zo mu je mu gani.
Inna lillahi, mota ce a sama. Yanzu banda tsabar kasada ku ɗauko mota jingime miya irin wannan kusa a sama tana wani juyi. Lallai kam.
Ni kam wannan motar da ke juyi a bayana kawai nake tunani. Ko tsoron ta faɗo wa mutane ba su yi. Ikon Allah. Anya gidan abincin nan ba na wani tsohon bakanike ba ne ba? Kalli fa har cokulan da waye da hotunan da suke cikin wajen da duk wasu abubuwa da ke wurin, daga injinan mota ne, ƙarafa iri-iri. Wannan dai mashin ne gashi na aka sagale. Ga kuma can daliyar ƙarfunan mota ga su can a baya. Kai, wannan motar fa da suka liƙa a saman nan tsada ne da ita, ta kai kusan miliyan 145. Kai, yanzu wannan su kwanonin da notuna masu tsatsa su ma abinci ne. Bari in saka oda in gani. Je ga ifa. Ni abin da ke ban mamaki, wayannan da suke cin abinci zaune ƙasan motar nan da take juya, hankalinsu a kwance, ba su jin tsoro, shagalinsu kawai suke suna watan girki. Ikon Allah, gashi nan dai kamar yadda yake a hoto. To bari mu fara. Ina so in ci amma ina tsoron kar a ce karfen gaske ne fa. Kun gani? Chocolate ce wannan. Sai aka sa shi kankara irin ya ɗan yi tauri yadda kana zuwa ɓalla gaban ka zai faɗi. Ka tunanin ƙarfe ne zaka ci. Yanda hatta ma'aikatan wajen nan kayan su irin na kanikawa ne. Gaskiya ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Wannan mai gidan abincin wani tsohon bakanike ne aka kora ya zuciya ya ce to in kun san wata ba ku san wata ba, za mu haɗe a wani wajen. Ya zo ya buɗe wannan katafaren gidan abincin da komai na ciki na kanikawa ne. Idan ku da kuka zo irin wannan wajen, menene za ku zaɓa kuma me ya fi ƙayatar da ku a cikin wannan wajen? Ku rubuta min a comment.